Gaskiya yau ya kamata in fito in gaya ma gaskiya, ba wai in tsaya ina tema hanya hanya ba. Tsakani ga Allah ni dai bana son auren mai mata.
Ok, to ba matsala, alhamdulillah. Ana daɗin wannan magana nahi gaskiya. Dama ni abin da yasa nake so in ƙara aure saboda na ga yanayin da muke ciki ne. Ga matan shahidai, ga 'ya'yan shahidai da sauransu. Shin idan ba mu aure su ba, wani wurin za su je su aura ko kuma wani zai zo ya aure su daban ba mu ba? Saboda haka yasa na ga dama cewa ya dace in zo in neme ki kuma in nemi so a wurin ki. In Allah ya daidaita mu sai mu daidaita, amma kuma haka din ba damuwa. Na ji daɗin wannan magana naki. Allah ta'ala ya baki wanda kike so, wanda zaki aura.
To bari in tashi sai in ɗauko mayan da ka kawo min ko?
In dai uwantaka muke yi ta addini, ai ba sai kin ɗauko wannan wayan ba. Saboda haka ai wani abu ma ya kamata a ce in ƙara miki saboda ki ɗan ji daɗin hidima. Daɗin wannan magana take gaskiya. Kuma ko ba komai, ba ma waya ba kawai, ai kin yi ƙarfin wannan waya. Ai kamata ya ma in ba da gudunmuwa gaskiya.
A wallahi ka bar su.
A ba an saha ba. Ai ni na baki.
Ka bar su Wallahi na gode kawai duk hidimar da kai a wallahi ka bar shi kawai.
A, ni na baki ai ba matsala, kike damu. Ni ki dai asaran Allah haba. Ni na baki haba.
To shikenan, na gode.
Ba matsala, Allah sa alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin.
To bari in tashi in tafi to. Ki gaida sun ba.
To Har za ka tafi?
Eh wallahi.
Ma fa Muhammad, wani abu kaga kaman wai bana son kai.
A ba komai, ba komai wallahi.
A ina To shikenan.
Ba komai. A gaida sun da Allah.
Za su ji sosai in Allah ya yarda za su ji.